Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. In dai har ka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe, zan nuna ma yadda za ka saita Google Authenticator. Saboda dole sai da shi mutum zai iya yin withdraw, zai yi P2P. Da farko dai za ka shiga cikin Bybit ɗinka kamar haka. In ya kawo ma fuska na farko kamar haka, to sai ka zo wajen asset. Bayan ka zo wajen asset, sai ka taɓa withdraw kamar haka. Bayan ka taɓa withdraw, a daidai nan wajen zai buƙaci ka yi linking ɗin Gmail ɗinka. In ka yi linking ɗin Gmail ɗinka, daidai nan wajen za ka ga ya yi red. To bayan ka gama linking ɗin Gmail ɗinka, sai ka danna set up now, ka saita yanzu. To sai ka taɓa shi. Zai yi loading, amma kafin nan dole sai ka shiga cikin Play Store. Ka yi downloading ɗin wannan application ɗin mai suna, gashi nan, Google Authenticator. To sai ka taɓa shi. Kai already zai nuna ma ka yi installing ɗin shi, amma ni already ina da shi, zan taɓa open kamar haka. To bayan ka gama yin installing ɗin shi, ya kawo ma fuska kamar haka. To in ka shiga cikin Bybit ɗinka in, ok, already za su sun ce send the verification code to a wannan Gmail ɗin da ka saita, za su turo ma verification. Bari mu je mu duba mu ga ko sun turo. Sai mu janyo shi. Yauwa, to gashi nan already yanzu sun turo. Kun ga lokacin da nake yin bidiyon ƙarfe 10:11, yanzu kuma lokacin da nake su turo mun ƙarfe 10:10. To sai mu shiga kamar haka. Bayan mun shiga, sai mu janyo, sai muyi copy ɗin wannan code ɗin da suka yi mana, sai muyi minimize mu koma cikin Bybit ɗinmu. Already kun ga yayi, to sai mu taɓa continue. Bayan mun taɓa continue, sai muyi copy ɗin wannan key ɗin. Bayan mun yi copy ɗin shi, shiga Google Authenticator ɗinmu kamar haka. To bayan ka shiga, sai ka taɓa add a code, to sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa add a code, sai ka taɓa enter setup key. Wannan key da nan wajen sai ka rubuta. To kana gama sawa kamar haka, zai yi loading. To kun ga ya shigo da mu. Yanzu muka zo wajen withdraw, kun ga ya shigar da mu. Ɗazu kuma kaga sun nuna mana mu saka muyi linking ɗin wannan. In muka zo wajen P2P kamar haka yanzu ma, bari mu shiga wajen P2P mu dawo home. Ka dawo home, already wannan ba account ɗina da nake amfani da shi bane. Sai mu zo wajen P2P kamar haka, trading. Shine zai yi searching. To sai mu taɓa next. Sai mu taɓa wannan. To kun gani yanzu mun riga mun saita yanda ake yin yanda mutum zai saita Google Authenticator. Don kamar yanzu za ka yi withdraw ɗin kuɗi ne, in ka taɓa waje kamar haka, ka taɓa coins ɗin da kake so, to daidai nan wajen sai ka, in kamar sai ka yi transfer ɗin shi kamar haka. Bayan ka yi transfer ɗin shi daidai nan wajen, sai ka saka Gmail ɗin mutumin. Bayan inda Gmail ya baka, sai ka sa Gmail. In mobile In number ya baka sai ka sa, in kuma UID ya baka duk gashi nan. In UID ya baka sai ka taɓa shi. In wannan nan wajen kuma in kuɗin gabaki ɗaya za ka sa, to sai ka taɓa kuɗin. Bayan ka gama sa kuɗin, to sai ka yi withdraw. To kana yin withdraw in sha Allahu zai yi. Dan Allah kar ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mishi like, saboda wannan like ɗin da kuke danna mana yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Kuma in sha Allah in dai har kuna bibiya na a wannan channel ɗin, zan muku bidiyon da mutum zai yi P2P, yadda mutum zai yi kuma ya sayar da dala ba tare da an cuce shi ba. Kar ku manta da danna subscribe ga wanda suke sababbin zuwa. In kuma ka daɗe da zuwa, kar ka manta da danna mun like, saboda wannan like ɗin da kuke danna mana yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Kuma ku yi sharing ɗin shi domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su ƙaru su amfana.